Kamar yadda kuka ji a cikin kanin labarin cewa takaddama ta ɓarke tsakanin magoya bayan dattijo mai halin dattako, wato tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu, da kuma gungun hatsabibban masu goyon bayan hamɓararren shugaba Bazoum. Ga kaɗan daga cikin kalaman da suke faɗa ma junansu.
Tun da abin ya faru, babu abin da su mai mai 'yan tarayya sun kai sun kace ai Muhammadu Isu a ƙasar duniya babu inda ba zan su yi magana ba. Hito shi magana ya ruhe baki cim har bisa ya haza yau ba abin da ya ce. Ba an ce Bazoum bai iya ba, an haushe musu doki, bai iya zama bisa sirri ba, ya faɗo.
Kuma wannan dokin ba kado Muhammad Bazoum ya yi ba. Asali hizgo shi aka yi da ƙarfin bindiga, aka sanko shi daga bisa wannan dokin. Mun waɗi da babban murya 'yan gwagwarmaya. Muna ji awai awai, muna kangewa, muna kangewa, muna kangewa. Yau ina kangiya take? Ina magana kangiya take yau cikin wannan lamari? Yau an wayi gari Muhammadu Isu yau ko shi ya haife ni da ciki na 'yan biyu, ban hitowa in ce ma duniya ƙarya ne, tricage ne ko montage ne. Ban yuyuwa, saboda gashi nan mun gani, ba makahi muke ba.
Bayan kun saurari kalaman ɓatanci da waɗannan maƙiya wanda ba su yarda da ƙaddara ba suka yi zuwa ga Alhaji Muhammadu Isu, to su ma masoyan Alhaji Muhammadu Isu sun huto sun mai da martani kamar haka.
A wani lokaci inda wani tsohon shugaban ƙasa mai suna Bazoum yake cewa ya zo ba sani ba sabo, ya ɗaure kusan mutum 50, kuma a cikin mutum 50 na 'yan tarayya ne, kusan mutum 40 'yan tarayya ne. To dan Allah muna son mu sani suwa ne mutum 40 nan 'yan tarayya wanda a gidan kaso, ina ne suke, wacce gidan kaso suke, wanda aka ce an ɗarme. An so a rurrufe mutane, a cuci mutane, a nuna musu shi tsarkakakke ne, shi mai tsarki ne, shi baya cin rashawa da hanci, baya wasu abubuwa. To ina ganin lokaci yayi na 'yan ƙasa masu son ƙasa, masu kishin ƙasa, masu yi dan Niger, masu yi dan 'yan Niger, su san da abubuwan suka faru a cikin wannan ƙasar. Ba mu magana a da mai yanzu za mu magana guda guda insha Allah, kuma duk abin da muka sani, iyaka abin da muka sani, kuma za mu hito mu gaya ma 'yan ƙasa su sani. Jama'a, ku tsaya ku yi hankali, ku yi tunani da kanku. Wa ke son ƙasa? Wa annan dan ƙasa? Su wa ke kishin ƙasa? Kuma abubuwan da aka yi za mu hitowa kaɗan kaɗan, kuma za mu gaye su insha Allah. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Yusuf Muhammadu, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Kuma jama'a, za ku gane gaskiya, da wanda ya zo iko dan ƙasa, da wanda ya zo iko dan gidansu, da wanda ya zo iko dan yan uwan shi. Za ku gane bambancin ɗan duma da kubewa, kuma za ku gane wanda ya iko tsakanin da Allah, kuma za ku gane wanda ya iko da adalci da son ƙasa da son 'yan ƙasa da ma ƙasa aiki.
Gaskiya matakin nasara, wanda Allah kawa faɗa ba shi faɗa. A lokacin da hasada da baƙin ciki suke hawa-hawa a zukatan maƙiya shago mai bugo ɗaya a faɗa rami, wato Alhaji Muhammadu Isu, a daidai wannan lokacin ne wasu suke nadamar ɓata mushi suna da sharri da suka yi zaman yi, amma bai taɓa cewa ƙala ba. A kwanakin baya mun ga gungun al'umma, wata artist, 'yan kokowa, 'yan jarida da ƙungiyoyin horon hula daban-daban sun ziyarci tsohon shugaban ƙasa dattijo mai halin dattako Alhaji Muhammadu Isu. Daga cikin 'yan jarida akwai shahararriyar 'yan jaridar nan, wato Samira Sabo. Ziyarar 'yan jaridar ta ɗauki hankalin al'umma, ta bar baya da ƙura. Amma fa ita 'yar jaridar daga wannan rana ta gane cewa baba baba ne, ta kuma shaida ma duniya da cewa da tsohuwar zuma ake magani. Gaskiya ne Samira Sabo, lalle kam da tsohuwar zuma ake magani. Ko shahararren ɗan gwagwarmayar nan Alhaji Sumail Awaiwaya ya tabbatar da hakan a cikin jawabin shi bayan ya gane gaskiya kuma ya faɗe ta. Ga abin da yake cewa.
Adawa da muke da Muhammadu Isu ko kuma maganganu da muke bisa kan Muhammadu Isu, kun ji shiru. Mutum ne ya zamana ka gaya mai magana da saye, ka gaya mai da saye, ka gaya mai da daddare, ka soke shi, ka ci zarafin shi, ka zage shi, shiru, bai taɓa rama ba, kuma yana ji, amma bai taɓa hutu ya rama ba. To a nan wurin, ɗan uwana mai tambaya, an ka ci gaba da yin wannan tsari.
Ko ka ci gaba da zagin wannan mutum, ko ka ci gaba da gaya mishi magana, a fi sabilillahi, mi sunanka kai da kake zagin nashi? Amma babu yadda za a yi, babu wata manufa ko wani hankali da zai sa haka kawai mu zo mutum fiye da shekara 10 muna gaya mishi magana, muna cin zarafin shi, bayya mai damu mu, ko mu zo mu ci gaba da yi. Ba yara ba ne mu. Idan muka ci gaba da haka, ‘ya'yanmu me za su ɗauke mu? Marasa hankali ko kuma masu hankali? Ko mun je wurin da ‘ya'yanmu za su riƙa cewa babu wannan mutumin wanda kuke zagi bai taɓa ramawa ba. To ga subhanallahi, kagan aka zo nan raƙumi ya shanye ruwan kaji kenan.
Allah sarki Muhammadu Isu, zaki ayar Allah. Kai jama'a, shi wa hankali hanji ne, azanki ana dubawa.